الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. معك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Laraba, 15 ga watan Almuharram a shekara ta 1444 hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da 45 bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan 8 a shekara ta 2023 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Umdatul Ahkam daga masallacin Abdurrahman ibn Auf da ke Kofar Wambai a garin Kano. Yau insha Allah za mu darasi na 37, kuma muna karatu dai cikin Kitabus Sala, babu tashahhud. A makon da ya gabata mun tike da ƙarshen hadisi mai lamba ta 119, da haka yau za mu tashi daidai hadisi mai lamba ta 120. Malam ya ce alhadithul 20 ba'da al-mi'a, hadisi na 120, ana Aisha radiyallahu anha, daga Nana Aisha uwar mu'mini, Allah ya kara mata yadda. Qalat, tace, ma sallan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama salatan, manzo Allah bai taɓa sallatar wata sallah ba, ba'da an nazalat alaihi idza jaa nasrullahi wal fath, tun bayan da suratul fathi ko suratul nasri ta sauka gare shi, ita ce idza jaa nasrullahi wal fath, illa yaqulu fiha, face sai ya faɗa a cikin wannan sallah, sawa'an ko ta farilla ko ta nafila, a wajen da ake faɗa, ko dai a cikin sujada ko kuma a cikin ruku'u, domin wannan zikirin da za mu karanta a iya waɗannan wajajen ya tabbata. To da haka manzo Allah bayan saukar iza jaa, in dai zai yi sallah, cikin zikirinsa na ruku'u ko na sujada yakan ce subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfirli, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfirli. Sarki ya tabbata a gare ka ya Allah Ubangijinmu, tare da godiya a gare ka, Allah ka gafarta mu. Shine abin da zikirin yake nufi. To me alaƙar saukar iza ja'a da kuma yawaita wannan zikiri? Saboda ita iza ja'a a cikinta akwai umarni da tasbihi da tahmidi da istighfari. To amma da Allah ya ce kayi tasbihi, kayi tahmidi, kayi istighfari, shi kuma manzo Allah shi zai fassara mana a ina za a yi, a wajen sallah ko a cikin sallah, in a cikin sallah a wane waje. Domin Allah ya ce idza jaa nasrullahi wal fathu, in taimakon Allah ya zo sannan buɗi ma ya zo. Buɗi ana nufin buɗe garuruwan kafirai su dawo su zama na musulmai, manya-manyan daulolin kafirci su dawo su shiga musulunci. To wannan ba ƙaramin nasara ba ce ba. To sannan kuma wannan shine buɗin da Allah Maɗaukakin sarki yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallama alƙawarin zai masa, nasrun minallahi wa fathun qaribun wa bashshiril mu'minin wa yansuraka Allahu nasaran aziza. Allah zai taimake ka taimakon da daga shi ba za a sake galaba a kanka ba, ba ma kai ba, al'umma kama a murƙushe ta daga wannan lokaci an gama. Tun ranar da aka yi Badar wannan alƙawari ya gaskata. Sai dai nan a cuci musulmi, nan a kashe su, nan a zalunce su, nan a kore su daga gari, amma kashe musulunci ba zai yi ba, ko ana ha maza ha mata. Haka Allah Maɗaukakin sarki yau manzansa alƙawari, kuma har alƙiyama ta tashi haka al'amarin zai kasance. A shafe musulunci da musulmi daga doron ƙasa wannan ba zai yi ba, ba zai yi ba. To shine Allah ya ce da annabinsa, idan kaga wannan abu ya faru, kaga taimakon Allah ya zo maka, kuma buɗin Allah ma ya zo maka, to abin da ake nufi aikin da ka zo yi ka gama, saƙon da aka aiko ka ka ida ka gama idawa, tubalin da aka turo ka ka kafa na musulunci da kyakkyawar aƙida ka riga ka kafa. To a ƙa'ida idan ɗan aike ya gama isar da aikensa sai ya yi me? Sai ya koma.
Ya gama aike. To shine Allah ya ce da kaga haka, to alamar aiken da aka turo ka kai ka'ida, sai kai shirin tafiya. Shirin tafiyar shine fasabbih bihamdi rabbika, kayi tasbihi tare da godewa Ubangijinka da ya maka wannan karamci, ya maka wannan baiwa, ya zaɓo ka cikin bayansa, ya baka wannan daraja wanda babu wanda ya samu irin ta in ba kai ba. Kuma kowa yana so, amma Allah bai bashi ba sai kai ya ba. To sai ka gode masa, sannan kuma ka yaba masa. Wastaghfirhu, kuma ka nemi gafararsa, innahu kana tawwaba, shi Ubangiji mai yawan tuba ne. To cewa annabi ya nemi gafara, malamai suka ce wannan ɗabi'a ce da Allah ya ɗabi'antar da addini da annabi da dukkanin sauran bayi. Ka yi aiki na ƙwarai, kuma tare da haka ka ce Allah na tuba. Saboda ɗayan biyu, shi yasa za ku ga ko sallah muka idar, ana idar da sallah me ake yi? Astaghfirullah, astaghfirullah. Sai malamai suka ce ai kamata in an gama sabo a tuba, amma ya za a gama ibada kuma a ce an tuba? Suka ce saboda shi Allah baka isa kai masa abin da yake so 100% ba. Saboda me? Saboda kai ɗan adam ne, kana da gajiyawa, kana da tawaya. To dole ne wannan gajiyawar da tawayar sai ta bayyana cikin hatta ayyukanka. To hikimar istighfari bayan da'a shine ɗan kurakuran da aka samu a cikin da'ar, wanda wani baka sani ba, wani ka sani, wani sakaci, wani mantuwa, to sai Allah ya yafe maka wannan. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi gagarumin aiki na ibada i da manzanci, amma tare da haka ba za a rasa a wani waje yayi mantuwa, a wani waje Allah madaukakin sarki ba haka ya so yayi ba, shi kuma yayi saboda dan adantaka. To shine sai Allah ya ce to ka nemi in yafe maka waɗannan. Domin kamar yadda Qur'ani ya nuna, akwai abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wanda ba haka Allah ya so ayi ba, ko kafin Allah ya ce yayi sannan yayi. To shine Allah subhanahu wataala ce to ka roki gafara. Kamar irin waɗanne? Misali, saurin karɓar fansa daga wanda suka zo hannu na kafirai a yaƙin Badar. Allah ya kaddara za a karɓi fansar, amma lokacin bai yi ba tukuna, sai manzo Allah ya saurin karɓa. Shine aya ta sauka, afallahu an ma kana lin nabi ay yakuna lahu asra hatta yuskhina fil ardi turiduna arda ad-dunya, har izuwa ƙarshe. Haka nan munafukai sun yi ta zuwa suna taiwa annabi roman baka, suna bashi uzurin ƙarya saboda sun ki fita yaƙi, ko kuma tun kan aje yaƙin wani ya zo ya ce wallahi ni fa bani da lafiya, a ɗan ɗaga min kafa, sai annabi ya ce je ka an ƙyale ka, wallahi kaza kaza, je ka an ƙyale ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana mu'amalanta su da zahiri, domin zahiri Allah ya sanar da shi, bai san baɗinin zuciya ba. Zuciya sirrin Allah ce. Walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu innahu alimun bi dhati sudur. Allah shine kadai masanin zuciyar dan adam. To shi manzo Allah yakan mu'amalanci mutane ne da zahiri, domin abin da Allah ya sanar da shi kenan. To da haka shi Allah ya san ƙarya suke a uzurin da suke faɗa, ba na gaske ba ne, amma shi annabi bai sani ba, da haka sai yadda. Da ku annabi ya sani kuma sai yadda, yayi daidai kenan. To amma da bai sani ba sai yadda, wannan iya abin da Allah ya sanar da shi kenan. To amma sai Allah ya ce afallahu anka lima azinta lahu. Allah dai ya yafe ma, amma dan me kai musu izini? Hatta ya tabayyana laka allazina sadaqu wa ta'lamu al-kadhibin. Da ka ƙyale su akai lokacin da zaka gane masu gaskiya, ka gane makaryata. To haka na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a mu'amala ta iyali, wata rana wani abu ya gudana tsakaninsa da ɗaya daga cikin matansa, dan ya rarrashi ɗayan da hankalinta ya tashi, ranta ya ɓaci, sai ya ce kwantar da hankalinki, ba zan sake kula ta ba ma. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak, ya kai wannan annabi dan me? To haka nan Abdullahi ibn Ummi Maktum ya zo yana son ya shirya, mutanen Makka manyan sun zo, sai a tunani irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na ilimin zahiri wanda Allah ya sanar da shi, yake ganin waɗannan su musulunta sai an fi samun riba sama da wannan shi kaɗai, domin waɗannan shugabanni ne, kowanne a ƙarƙashinsa akwai al'umma da yawa, in ya tashi shigowa ba shi kaɗai zai shigo ba, zai shigo mana da mutane da yawa. Sai annabi ya ƙi kula Ibnu Ummi Maktum, sai ya koma yana kula su. Nan kwa su kawai 'yan cika waje ne, ba gaskiya suka zo ba, bigi bagiro ne.
To shine sai Allah madaukakin sarki a nan ma ya masa faɗa, abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama wa ma yudrika la'allahu yazzakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda wa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha fa anta anhu talaha. Sai Allah ya ce kalla innaha tadhkira. Kuma ka sani ka ji wannan jan kunne ne. Wannan duk Qur'ani ne ya gaya mana wannan. Qur'anin nan maganar Allah ce, manzon Allah shi ya faɗa. Allah ya ce ka faɗa, kuma abin da yake faɗa ɗin abu ne wanda ya shafi kansa, faɗa ake masa amma yake faɗa. Shi yasa Nana Aisha ta ce da annabi zai ɓoye wani abu a Qur'ani, to ire-iren waɗannan ayoyin da aka yi masa faɗa su ne ba zai faɗa ba. Dan da nauyi ai maka faɗa kuma ka zo ka ce an mun faɗa. Amma shi manzo Allah bai da wannan. Haka Allah ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata. Wa iz taqulu lil ladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillah wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nasa wallahu ahaqqu an takhsha. Kaga duk wannan fada ake masa. To malamai suka ce ire-iren waɗannan abubuwan da suka faru su ne Allah ya ce da shi ka roƙi in gafarta maka dan in baka cikakken maki. Kuma ya roƙa, kuma Allah ya cika masa. To wannan ɗabi'a ce ta dukkan ayyukan ibada, ko annabi ne ko ba annabi ne ba, in ka gama sai ka ce Allah ka yafe mun ɗan kurakuran da za a samu, to Allah ya yafe. Bayan sallah ne thumma afidu min haisu afada, bayan aikin haji ne thumma afidu min haisu afada nasu wastaghfirullah. Da an yi dawaful ifada kuma ku ci gaba da istighfari. An gama aikin haji kuma a nemi gafara Allah, saboda baka isa ka yi shi 100% ba, ɗan adam ne kai. Wani abin ba ka sani ba ma za ka wuce, wani abin da mantuwa, wani abin da ganganci, wani abin da sakaci. An gane ko? To da haka wannan shine. To da haka Nana Aisha take cewa tunda iza ja'a ta sauka, duk sallar da annabi zai ko ta farilla ko ta nafila, cikin zikirrukan da yake a sujada ko a ruku'u sai kaji yana subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Ma'ana yana bin umarnin da Qur'ani ya masa, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Wannan hadisi yana cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim. Wa fi lafzin, a wani lafazin, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yukthiru ay yaqula fi ruku'ihi wa sujudihi, yana yawan faɗa a ruku'insa da sujadarsa, ana nufin bayan saukar iza ja'a, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. An gane ko? Mala ya ce hukunce hukuncen da za mu ɗauka game da wannan hadisi. Na farko, istihbabul ikthari min hadha ad-du'a fi ruku'i was sujud. Ana son mutum ya yawaita irin wannan zikiri a sujuda da kuma a ruku'u na subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. An gane ko? Duk da kai ba annabi ba ne, to amma dai abin da aka ce in ya faru a ci gaba da yi ya riga ya faru, shine ɗaukakar musulunci, buɗe manyan garuruwa. Wannan ko annabi ko ba annabi ba, kowa ma in hakan ta faru gare shi sai ya ci gaba. Amma annabi shine a sahun farko, shine na gaba da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Da haka annabi aka ce yayi, mu kuma muna bibiyarsa, an umarce mu da mi masa biyayya. Abu na biyu, anna taktumal ibadati wa khususan as-sala bil istighfar. Ana so ka cika ayyukan ibada, musamman ma sallah, da yin istighfari. Liyatadaraka ma hasala fiha minan naqsi, dan abin da ya faru a cikin ta na tawaya ya zama an cike gurbin sa. Abu na uku, anna ahsana ma yutawassalu bihi ila Allah fi qabuli ad-du'a'i huwa dhikru muhammadihi wa tanzihihi anin naqa'is wal uyubi. Mafi kyautatuwar abin da ake kamun kafa da shi zuwa ga Allah dan ya karɓa maka ibadarka shine yi masa yabo da kirari tare da tsarkake shi daga dukkanin tawaya da dukkan aibi. An gane ko? Abu na huɗu, annal muta'abbid bihima hirsun ala hifzi ibadatihi. Hakika mai bautawa Allah da waɗannan abubuwa ya nuna yana da kwaɗayi wajen ibadarsa ta samu tsari da kariya. Fala yanbaghi ay ya'mana min az-zalali, bai kamata ba ga dukkan mai bauta Ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali ga biran samun tuba-tubai wan naqasi da tawaya fiha a cikin ibadarsa. Kar ka taɓa jin cewa dan ka bauta wa Allah zuciyarka ta riya maka ai kayi daidai, ai ba wata matsala. To alama ce ta baka ma dace ba tukuna. An gane ko? Duk lokacin da kake jin cewa ai kai kayi daidai, ai ba wata matsala, to matsalar ta ma faru. Domin asali baka san kai waye ba ma tukuna. Dan adam ba zai taɓa yin abu 100% ba, Allah bai yi shi haka ba. Abin da ake cewa mutumin kirki wanda a cikin 100 yayi 55, daga nan har sama shine mutumin kirki. Ina fata an gane. Kai ko mutumin da ya je wa Allah da 50-50 mutumin kirki ne. To inda matsalar take, mafi yawan mutane za su je ne da 49 zuwa ƙasa. To inda matsalar take kenan. A mafi yawan mutane ba za su ci makin da ya kai 50 ba a wajen Allah, 49 ne zuwa ƙasa. Amma da ka ci 50 ma da kai baka da matsala. Wa akharuna atarafu bi dhunubihim khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an, sai ya ce me? Asallahu an yatuba alaihim. Ubangiji ya ce akwai wasu daga cikin mutane su sun yadda da su masu laifi ne, saboda sun zo mana da mix, 50 masu kyau, 50 marasa kyau. Sai ce su kwantar da hankalinsu, za mu yafe musu, ba su da matsala. In dai ka daure ka zo da 50 ɗin, baka da matsala. Amma inda matsalar take shine ka zo da 49 zuwa ƙasa. An gane ko? To amma idan ka zo da 51, 52, daga nan har 95, ya ɗan 95 ai ko a duniya duk sanshin ne, ballantana a wajen Allah. Ko a wajen ɗan adam, duk muguntarsa, duk son zuciyarsa, ya baka aiki a cikin 100 ka ci 95, ai dole ya ba maka. To ballantana ubangijin talikai mai afuwa, mai rangwame, wanda kuma ya san me ya halitta na ɗan adam ta fuskar rauni da gazawa. Abu na biyar, fadilatul istighfari wa talabuhu fi kulli hal. Falalar istighfari da kuma neman mutum ya rinka yin sa a kowane lokaci. Mun sha faɗa, bari mu nanata. An zo an tambayi Abdullahi dan Abbas, aka ce mutum ne kasuwa ta kulle mar, ɗan kasuwa ne, me maganin da zai yi ko zikirin da zai rinka yi ƙofa ta buɗe? Ya ce je ta istighfari. Mace ce ana ta neman haihuwa, haihuwa ta ki samuwa, wani zikiri za ta lizimta? Ya ce ta je ta yi ta istighfari. Manoma ne, ana fari, ruwa ya ki samuwa, a je a yi ta istighfari. Kasuwa, rayuwa ta yi kunci, dala ta tashi, man fetur sai karuwa yake yi, ya ce a je a yi istighfari. Aka ce da Abdullahi dan Abbas, wai kai a wajen ka ba laƙani sai istighfari ne? Ya ce to ai shine mabudin matsalolin. Ai duk wata matsala da kaga ta faru a duniya, fusa ta Allah aka yi. To mawarwarar wannan matsalar shine a ce an tuba. Da an tuba shi kuma sai me Allah zai da ruwan? Ku kuke da buƙata, daman dan ku yayi. Me Allah zai yi da abincin? Ku kuke da buƙata, daman dan ku yayi. Me zai yi da dalolin? Ku kuke da buƙata, dan ku yayi, shi baya buƙata. Me zai da fetur a ƙasa? Wallahi baya da buƙata, ku kuke da bukatarsa, kuma dan ku akai. To amma a ce an yi abu dan kai kuma an hana ka, to wani laifi kai. Dan ba zai yiwu ba a hankalce ba ma a shari'ance ba, kana cin arziki kuma kana wulakanci, kana rashin da'a, kuma ka ci gaba da ci? Ai baka isa ba. Ai duk haƙurin Allah, yau ya baka, gobe ya baka, ka saba mai, kai masa wulaƙanci, kai masa rashin mutunci, kuma zai baka kai ta ci? Tsoron kai ke ji? Kai zai bi ko shi zaka bi? To shine Abdullahi dan Abbas ya ce to ku kuma da kuka ce ba ni da wani lakani sai istighfari, ku kuma saurin mantuwa ne da ku. Duk wannan matsalolin da kuka faɗa ai sun faru a zamanin Annabi Nuhu. Da aka zo aka gaya masa, ya gaya wa Allah, ya ce mutane na sun ce kaza, sun ce kaza, sun ce kaza. Allahn da kansa ya ba da lakanin, ya ce gaya musu ga makwarwarar. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Annabi Nuhu ya gaya wa Allah ya ce ya Ubangiji, mutane na sun ce fari, sun ce zaduwa, rayuwa ta yi tsada. Ba protest za ku yi ba, ba zanga-zanga za ku yi ba, ɓata kanku lokaci za ku yi. Farau-faran banza ne ya ƙare a garin wofi. Allah ba za ta canja komai ba. Wace zanga-zanga ce ba a Najeriya ba? Me ta canja? Ai inda zanga-zanga tana canja wani abu da tuntuni ba mu kawo nan ba. Da duk sunan da zaka bata, ba ta sunan lumana, in ma daga sai akwai ta lumana, ƙarya ce, ba wani ta lumana. Ko su turawan ba sa ta lumanar.
A ce dai ka tara mutane masu mabambantan tunani, mabambantan ra'ayi, su kewaye gari, wai a ce wata ƙura bata tashi ba, ƙarya ne. Ballantana mu a ƙasashenmu na Afirka, wani ɓarawo ne zai shigo tawagar, ko bai taɓa kayan gwamnati ba ya sani aljihun wani. To ina zaman lafiyar a ciki? Kuma yanzu kai ka fito kai kukan fetur ya ƙare, kuma an sace wayarka. Gaba kai ko baya? To ina zancen zaman lafiya a zanga-zanga? Ƙololuwar in kuka je kuka tare wani waje, 'yan sanda su zo su watsa muku tiya gas. Lafiya kenan ko rashin zaman lafiya? Kuma wannan sai ya sa a canja fetur ɗin ya sauka. Da haka zanga-zanga ba ta magani. Muna faɗa, muna nanatawa. Bature ne dan wayo ya mare ka kuma ya kai hawaye, sai ya baka hankice, ce to share hawayen. Saboda baka da wayo sai ka ɗauka wai tausayin ka yake. Shi bai kwaɗa ma mari, inda gaske yana tausayin ka, kare mare ka man ya baka. To da mu da su ɗin da suka zame mana alaƙaƙai, mu kuma muke ta bin son zuciyarmu, muka kasa mu koma ga Allah. Mafitar ɗaya ce: in sun fi ƙarfinmu, Allah ya fi ƙarfinsu. Mu koma mu gani, wallahi summa tallahi ba za su iya yi mana abin da suke mana ba. Ubangiji subhanahu wataala ya ce walai yaj'al Allahu lil kafirina alal mu'minina sabila. Ba yadda za a yi Allah ya ɗauki kafirai ya ɗora akan muminai. In kaga kafiri yana juya mumini, to shi ma ya kuskure. To da yayi kuskure yanzu shi ma azzalimi ne, wancan ma azzalimi ne. Sai wa kadhalika nuwalli ba'da adh-dhalimina ba'dan bima kanu yaksibuna ta aiki. Ƙaramin arawo sai a ɗora masa babban ɓarawo ya danne shi. Ƙaramin azzalimi sai a ɗauki babban azzalimi a ɗora masa sai ya danne shi. To haka Allah yake yi. Idan mun gane, mun gane, in ba mu gane ba to, amma dai mu sani Allah baya tsoron kowa. Allah bai da ɗa a cikinmu, balantana ka ce tausayin ɗa da uba zai kama shi. Allah bai da suriki a cikinmu, bai da mata a cikinmu, duk sunanmu ɗaya a wajensa bayi ne. Shi kwa bawa in na gaske ne biyayya yake ga ubangijansa. In yi biyayya sai ya zauna lafiya, in ya ce ba zai bi ba to shine a ruwa, shine a ruwa. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Dhalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yadda za ku gane sunnar Allah ɗaya ce, tun annabawa fa suna duniya in aka taba Allah yana hora mutane. Annabi Musa yana duniya, yana cikin ulul azmi minar rusuli, yana da darajar da ba ma kowane ba annabi ke da ita ba, shi kai tsaye yake magana da Allah ko da yaushe ba tafinta. Amma da banu Isra'ila suka fusata Allah sai ya hana ruwa, ga Musa a cikin su. Wa idh istasqa Musa liqaumihi fa qul nadrib bi asaka alhajar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana duniya, mutanen Makka suka fusata Allah, ya fusata, annabin yana ciki, amma ya riƙe ruwa a sama, sai da sama ta kai tana hayaki, tana burbusar da farin gari, alamar bala'i ya kai bala'i. Fartaqib yawma ta'ti as-sama'u bidukanin mubin yaghsha an-nas hadha azabun alim. Amma haka mutane suka rinka kaiwa annabi ƙara ya roƙa musu Allah, sannan Allah ya ruwan. Abinda wannan yake nuna, in kana da hankali, yau akwai irin Musa a cikin mu? Yau akwai irin annabi Muhammad a cikin mu? To kuma yau sai mu taba Allah sai ya ƙyale mu? Wallahi ba mu shirya zaman lafiya ba, ba mu shirya zaman lafiya ba. Ba wanda ya shirya ya zauna lafiya, ba wanda ya shirya rayuwa ta yi masa daɗi, babu a cikin mu kwata-kwata. Amma idan mun gane muka tuba muka komo ga Allah, shi Allah ba a makara a wajensa. Wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Rayuwar ku kuke so ta kyau, ga ka'ida nan. Kasuwancin ku kuke so ya kyau, ga ka'ida nan. Mulkin ku kuke so ya kyau, ga ka'ida nan. Farashi kuke so ya daina tashi, ga ka'ida nan. Allah ya sa mu gane. To da ka istighfari yana da matuƙar alfalu a rayuwar ɗan adam, domin shi istighfari neman sasanci ne da Allah. Ita ku rayuwa ba za ta taɓa yin daɗi ba baka sasanta da mahaliccinka ba. Kuma kamar yadda muka faɗa muka sha nanatawa, gwargwadon yadda ka kyautata, gwargwadon yadda Allah zai ɗaga maka ƙafa. Akwai dukan da za a yi na bai ɗaya kowa sai ya ji, amma akwai wanda dukan sai ya fi ratsa jikinsa. Ƙila ya fi kowa laifi, ƙila kuma ba ma ya fi kowa laifi ba ne, Allah yana son ya ɗaukaka darajar sai mutunta shi, ya kankare masa zunubansa da sauransu. To wannan duk yana iya faruwa. Allah ka yafe mana ba dan halin mu ba. Abu na shida, zakara Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ambata annal mashhura anil Imam Ahmad, Cewa zancen da ya fi shahara daga wajen Imam Ahmad dan Hanbali, annahu la yaɗu fi salati illa bil adiyati al ma'thura, ba a addu'a a sallah sai da addu'ar da shari'a ta ce ayi. A satin da ya wuce, cikin maganganun da na yi ko sati 2 da suka wuce, nake cewa ga waɗanda suke cewa salatul fati shine salatin da ya fi kowane salati, ya fi kowace ibada, ya ma fi saukar Qur'ani, to su canja mana a tahiya su koma suna salatul fati ba sa salati ibrahimi. Wallahi sai ga wani ɗan Tijjaniya ya bugo min waya ya ce wallahi mala, wallahi ba za su gaya maka ba ne, amma su salatul fati suke ba ibrahimi suke ba. Ba wani ɗan Tijjaniya a yadda ya faɗa, ya ce wallahi ba wani ɗan Tijjaniya da ya yadda da salatul ibrahimi cewa ya kai na fatihi, babu. Ya ce in ma ka je kana yi a cikin mu hararka muke. Zalikum qaulukum bi afwahikum. A yadda ya gaya mun ya ce shi ɗan Tijjaniya ne, kuma wallahi wannan shine a wajensu. Ta yi gaskiya ne, ta yi ba gaskiya ba ne. In ba gaskiya ba ne wani ya fito ya ce ƙarya ne. Mu dai daga bakinsu muka ji, ko ba haka ba? Ya ce in ka shiga cikinmu ma ana salatul fati kana ibrahimi, hararka ake yi, ko ba a fito an gaya maka ba. Kuma akwai wani babban shehi da ɗazu-ɗazun nan na gama ganin kilif ɗinsa, ba zan kama suna ba, amma na gani kuma na yi sabin ɗinsa, ina da shi a matsayin hujja, amma baya daga cikin salo na wa'azi tunda so ake shiru ba sai an kama sunansa ba. Ya ce yanzu misali mutum ne yana cewa kowa Allah ne, in kai da shi ne zai gaya maka. Ya ce to amma ka san shi wannan aƙidar baya fitowa ya faɗe ta a fili. Ya ce to yanzu dan Allah yana daga cikin amana kai kuma ka zo ka ce wane yana cewa kowa Allah ne? Ai tunda bai faɗa ba sai ka bar shi da kayansa. Sai ce wallahi shehin Tijjaniya ne, ya ce wallahi akwai da yawan shehunnai da na san su a aƙidar su kowa Allah ne, komai Allah ne. Ce kawai ba sa fitowa ne su faɗa. Muna faɗar wannan ne don su yunƙura su fito su yaƙi abin da kansu, don mu samu sauƙin wannan bala'in da muke ciki. Allah ya ba mu samfuri fa ƙwaya ɗaya, ya ce in an ce yana da ɗa bala'in ya kai sama ta rushe. Takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu haddan an da aulir rahmani walada. Amma yau ca ake ga uban Allah ba wai ɗansa ba. Waƙoƙi ga sunan suna tabbayyana. Jiya jiya na ga wani waƙa a TikTok, wani yake rerawa, ɗan faira ne da hoton Shehu a ƙirjinsa da komai. Baitin waƙa shine wai bari ya fasa bam ɗin ma ko ya watse. Ya ce ya rantse da Shehu ba da Allah ba, ya rantse da Shehu Kaulaha tafi Makka. Irin wannan takale-takalen da ake wa Allah wallahi ya fi kisan kai, ya fi tashin bom. A tunani ne irin nama na ɗan adam muke ganin kisan kai laifi ne, kisan kai laifi ne, amma taɓa Allah ɗaya a shirka ya shafa dukkan wani laifi da ka sani a duniya. Ubangiji ya ce wal fitnatu ashaddu min al qatl. Shirka ta fi kisan kai, ba ku sani ba ne ba. Tabbas kisan kai laifi ne, amma ka taɓa Allah sau ɗaya in ya fusata to kowa sai ya ji a jikinsa. Ba irin maganar da yau ba a gaya wa Allah ta raini, ta wulaƙanci, ta cin mutunci, ta kaza ta kaza. Muna faɗa muna nanatawa tare da rarrashi da mutuntawa. Ina ma a ce 'yan ɗariƙun Tijjaniya da sauran ɗariƙun sufaye da waɗannan aƙidun suke a cikinsu za su yi zaƙaƙurancin da muka yi lokacin Boko Haram. Da aka ce 'yan Boko Haram 'yan izala ne, waye lambawan wajen yaƙar 'yan Boko Haram? 'Yan izala. 'Yan izala. Ma'ana idan aka samu ɓata gari cikin ka, waye kamata ya kau da shi ko ya gyara shi tun a farko? Kai. Amma yanzu duk lokacin da ɗan izala yake magana akan 'yan faira kaza kaza, sai a ce ai daman baya tare da su, ai daman hasada ce, ai daman suna da bambancin ra'ayi. To tambaya shine, abin da 'yan faira suke daidai ne? A zagi Allah daidai ne? A zagi addinin Allah daidai ne? To in ba daidai ba ne, ina shehunnan ɗariƙun? Sai su fito su faɗakar, sai su fito su yi faɗa, sai su fito su tabbas mun san kuna iya ɗaukan mataki, amma me yasa ba ku ɗauki matakin ba a lokacin da ake zagin Allah? Me yasa sai da kuskure idan wani ya taɓa shehunnan ku sai inda ƙarfin ku ya ƙare, amma an taɓa Allah ba a ganin karsashin ku? Ashe da mun shehunnai ko ƙungiyoyin ɗariƙu suna iya kai kotu, suna da lauyoyi.
Me yasa ba ku ɗaure 'yan fairan ku ba? Ko laifinsu bai kai a ɗaure su ba su? Allah ya sa mu dace. To da ka dai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce a cikin sallah ba a yin wani zikiri sai wanda shari'a ta ce a yi. Domin ita sallah ibada ce tun daga farkon ta har ƙarshen ta, duk abin da za a yi a cikin ta sai abin da Allah ya ce. To kaga idan addu'a ma taka ce ta kanka, in ba a wajen da aka ce ka yi ta ba, ba ka yi. In kwa ba taka ce ta kanka ba, to ka tabbatar da cewa Allah da ma'aiki su suka ce a yi ta, shikenan sai ka yi. In ba haka ba, daidai kake da kayi magana a cikin sallah. Duka wanda ya magana a cikin sallah, sallarsa ta yi me? Ta ɓaci, in dai magana cewa ba irin ta sallah ba. Wa sarfu takhyiri fi qawlihi, ko wa sarfa takhyira fi qawlihi thumma liyaktar min ad-du'a ma sha. Imam Ahmad dan Hanbali ya ce hatta inda annabi ya ce thumma liyaktar min ad-du'a ma sha'a, idan mutum ya kai ƙarshen tahiya bayan ya gama duk zikirarrukan da ake yi na tahiya, to ai an ce nan kuma ya zaɓi addu'ar da ya ga dama, ya roƙi abin da yake so. To a nan a ra'ayin Imam Ahmad dan Hanbali ya ce ila an yaktara min al-adiyati allati waradat fil khairi. Imam Ahmad ya ce hatta addu'ar da za ka yi ɗin ma da aka ce ka zaɓa, ba ana nufin ka zaɓo ta daga ra'ayin kanka ba, ka ciro ta daga aljihunka ba, a'a, cikin addu'o'in da annabi ya iri-iri daban-daban kala-kala, a cikinsu za ka zaɓo ka yi. Saboda ka sani duk wani hangen nesanka da tunaninka da sanin kalmomin da za a yi magana da Allah da su ya saurara, baka kai annabi ba. Kuma ba wata buƙata da kake da ita wacce annabi bai yi addu'a irin wannan buƙatar ba. In talauci ne ya dame ka, annabi ya yi addu'ar tsari daga talauci. In haihuwa kake nema, annabawa da Qur'ani duk sun yi addu'ar neman haihuwa. In mulki kake nema, annabawa sun yi addu'ar mulki. Rabbi gifilli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Ba wani abu da zaka nema wanda ba a riga an riga ka ba. Da haka shi a ijtihadi na Imam Ahmad dan Hanbali, hatta da aka ce ka zaɓi addu'a, ana nufin ka zaɓo daga cikin wanda suka tabbata a shari'a, ba wai ka zaɓo daga aljihunka ba. Domin mun gani sau da dama wani sai ya zo yana rawar kafa, yana ganin shi ya kware a larabci, a madadin ya yabi Allah sai ya zagi Allah a shirmansa na koyan larabcin. Kuma ka sani ko da larabcinka mai kyau ne, garanti gangariya ne, ba fa kowace kalma ake gaya wa Allah ba. An yadda ɗin kalma ce da take nuna girmamawa da mutuntawa a larabce, amma Allah ya fi ƙarfinta, ba a gaya masa ita. Kuma mun san wannan. Kamar kai ne yanzu ka je ka ce za ka gaida mai martaba sarkin Kano, sai ka ce mai girma sarki. Ana cewa sarki mai girma? Sai dai a ce mai martaba. In za ka gaida sarkin musulmi, sai ka ce mai martaba sarkin musulmi. Ana faɗa? Sai dai mai alfarma. To su kalmomi na yaban manya, walillahi almasalul a'la, ba kowace kalma ake gaya wa babba ba, kowa da irin wacce ta dace da shi. To haka Allah subhanahu wata'ala, ba kuma wanda ya san kalmomin da ake gaya wa Allah kamar annabawansa, domin su ya koyar dan su ma su koyar. Imam Ahmad ya ce wahina izin faddu'a'ul mustahabbu huwa du'a'ul mashru'u. Daka abin da ake nufi, addu'a wacce aka fi so mutum yayi addu'a da ita ko a wajen neman biyan buƙata ce, ita ce wacce shari'a ta zo da ita. Amma idza da'a bi du'a illa ya'lamu annahu mustahabbun aw alima annahu ja'izun ghairu mustahabbin fa innahu la tubtul salatuhu. Yace to duk da dai cewa idan mutum yayi roƙo da addu'ar da bai san shin mustahabbi ya ce a roƙi irin wannan abun ba ko ba mustahabbi ba ne, ko kuma ya san a'a ya halatta a iya roƙo da irin wannan addu'ar, to ba za ka ce sallarsa ta ɓaci ba bizalika, da yin haka. Wa qad hasala mislu hadha, ya ce kuma irin hakan ya faru min ba'd sahabati, daga wasu daga cikin sahabbai, fi ahdi rasuli sallallahu alaihi wasallam, a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam, falam yunkir alaihi, annabi bai musu inkari ba. Wa inna ma nafa ma lahu fihi min al ajr, sai da ya ce babu lada a cikin ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani sahabi yana addu'a, bai yi salati ga annabi ba, bai ba Allah ba, sai ya ce ajila haza, wannan yayi wa Allah gaggawa, ya shiga ta ƙofar da ba a shiga. Amma bai ci sallarsa ta lalace ba ko abu makamancin irin haka. قال شيخ الإسلام ابن تيمية، ابن تيمية ya sake cewa wa amma du'aul imami wal ma'mumi mina jami'an, amma addu'ar liman da mamu bai ɗaya, aqibas salati, a ƙarshen sallah, irin wacce muke gani ana yi a ƙasashen mu, qul huwallahu kaza, falaki kaza, ya latifu kaza, liman da mamu su haɗa baki suna jam'i, ana bayarwa ana karɓawa. Falam yunqal hadha anin nabi, wannan ba a taɓa ji annabi yayi ba. Banza Allah bai taɓa idar da sallah ya juya ya ce ku mi qul huwallahu kaza, mi alam na sharaha, ga walidanmu, ga walidan walidanmu. Manzo Allah bai taɓa wannan ba.
Da haka in kana yi ne da sunan addini, to ka sani ba addini kake ba, wasan ka kawai kake yi. Ba za ka gane wasa kake ba sai ranar karɓar sakamako ta yi. Wa dharil ladhina ittakhadhu dinahum la'iban wa lahwan wa gharratuhum alhayatud dunya. Allah ya ce ƙyale waɗanda suka maida addinin su wasa da wargi, rayuwar duniya ta ɗauki ta ɗebe su. A zo a ce qul huwallahu 10, kan kai ɗaya an shiga wata. Ai ka san wasa ake yi kawai, wani wasa ne da Allah. Na taɓa ganin wani ɗan wa'azin turmi, wai yana so ya ba wani shehi kariya. Shehin shi fa zai ce ai falak ai ya latifu kaza, amma kan kai biyu yayi biyar, ya canja wata. In ya tashi shi jan carbinsa haka yake zu zu zu. To sai yake so ya bashi kariya, wai ai shi shehi bakinsa yana da harasa ba su da iyaka. Uzurun akbar min zammi, in ji Larabawa. Ya ƙara jika taɓan, ya ƙara jika taɓan, ya kwaɓa ruwa. To da haka wannan ba gaskiya ba ne ba. A daina wasa da addini, a tsaya akan abin da Allah da ma'aiki suka ce, shine kawai daidai. Shi yasa fadawa da suka gane idan an je wajen taro aka ce ayi kaza kaza 10, sai su ce sarki ɗaya zai yi, dan ma ɓata masa lokaci ba, dan kai yayi ɗaya kuna ƙara aiki, shi sarki ɗaya zai kawai. To da haka dai waɗannan abubuwa babu su da sunan addini, ya ƴan uwa. Da haka Ibnu Taymiyya ce lam yunqal hadha anin nabiy sallallahu alaihi wa sallama annahu yaf'aluhu fi aqabi salawati al-maktubat. Ba a rawaito ba daga annabi sallallahu alaihi wa sallama cewa yana yin wannan a ƙarshen sallolin farilla, kama kana yaf'aluhu al-azkaru, kama kana yaf'alu al-azkar al-ma'thura anhu, kamar yadda ya kasance yana yin zikirarruka wanda aka rawaito daga gare shi. Wa'annan su yake yi, wa'ancan baya yi. Annabi da ya idar da sallah in ya juyo, farkon abin da yake astaghfirullah, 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 allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram, har izuwa ƙarshe. Ba kuma ya hada baki da wani, ba kuma abin sa bayan yana yin nasa, kowa nasa yake shi kadai. Domin sauri na ba ɗaya ba ne da naka, uzuri na ba ɗaya ba ne da naka. Hasali Allah bai ce dole sai a zaune za a yi wannan zikirin ba. Wani da an idar da sallah yana da uzurin tashi, wani kuma zai ma kwanta ya bacci a masallaci. To kaga in ka tsayar da mutane duk sai kun yi tare, wanda zai tafi ka cutar da shi, wanda yake so ya bacci shi ma ka shiga haƙƙinsa, mai saurin baki an tsayar da shi, mai nauyin baki an cutar da shi. Shi yasa Allah ya ce fa idza qadaytumus salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. In kun idar da sallah, wanda zai zikirinsa a tsaye tashi a tsaye, wanda zai kwanta ya kwance sa, wanda zai tafiya sai ya tafiya sa. To ballantana a ce wai dole sai kun tsaya, wani yana yi wani baya yi, ko sai an yi jam'i dole, ta yadda in ka tashi ma wani sai ga yana hararaka. Kuma abin da zai nuna maka wasa ake yi, sallar gaba ɗaya fa ita ce uwa uba, a minti 5 aka gama ta, amma shi wannan addu'ar an yi minti 15. To wai addu'a ce ibadar ko sallar ce? Wanne Allah ya sa a yi? To a sallar wacce Allah ya sa a yi a minti 5 sun gama, amma waccan sun riƙe ka minti 15 za ka ta kuma abin da ya wallahi abin takaici. Kuma ai ta fasin fasin da kai, wani cika mana kai ma da addu'a, kai ma cika mana kai ma da Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu gane. ومن استحبه من العلماء المتأخرين في أدبار الصلوات فليس معهم في ذلك سنة. Hatta daga cikin malaman ƙarshen zamani da suke ganin wai yin wannan abun wani mustahabi ne, Ibn Taymiyya ya ce ba su da wata sunna da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wacce suka dogara da ita, illa mujarradu kauni du'a mashru'an. Hujjar su shine to ai addu'a a bashar anta ce. Eh, addu'a a bashar anta ce, to amma yin ta a jam'i shi ma shari'an ne. Wa huwa aqiba salawati yakunu aqrabu ila al-ijaba. Wai kuma hujjar su shine ai bayan an gama sallah ai addu'a tana daidai da amsa, ta fi kusa da amsa. To manzo Allah ya faɗi inda yafi dacewa ai addu'a kuma inda aka fi zaton amsawa, cikin sujada da kuma ƙarshen tahiya kafin ai sallama. Wa hadha allazi dhakaruhu, Ibn Taymiyya ya ce wannan abu da suka faɗa kadi itabarahu shari'u, haƙiƙa shari'a ta lura da ita fi silbi salati, a tsakiyar sallah. Amma in a cikin sallah ne to akwai wajen addu'a, shine a cikin sujada, kamar yadda manzo Allah ya ce amma sujud fajtahidu fi du'a fa qaminun an yustajaba lakum. Kun ga sujada, ku dage da yin addu'a a cikin ta, waje ne da ya dace a amsa muku. Faddu'a fi akhiriha qabla al-khuruj, haka addu'a a ƙarshen sallah kafin a fita daga ita, bayan an gama tahiyya kenan. Mashru'un masnunun bis sunnati al-mutawatira, Shari'a ta tabbatar, sunna ta zo da shi, sunnar ma mutawatira, wa bittifaqil muslimina, kuma duk malaman musulmi sun yarda da wannan saboda ingancin dalilai. Wal musalli yunaji rabbahu, kuma mai sallah yana ganawa ne da ubangijinsa. Fa du'a'u hina idhin munasibun li halihi, a wannan lokaci yafi kamata kai roƙo. Yanzu kai ne ka je ganawa da shugaban kasa, kuma baka faɗi kana da wata buƙatar kwangila ba, sai da aka fito raka ka kun gama gaisa sannan kake faɗawa mai rakiya. A ina ya dace kai roƙo? Lokacin da ake ganawa. Walillahi almasalul a'la. To kana ganawa da Allah, yana sauraron ka, kana ji tare da yana jin ka a kowane lokaci, kuma baka gaya masa buƙatar ka ba sai da kuka yi sallama. Wannan ya dace ma da hankali? Amma idan sarafa ila nasi, amma bayan mai sallah ya idar da sallarsa, ya gama gana da Ubangiji, ya juyo zuwa ga mutane, falaisa mawtinu munajatin lahu wa du'a, wannan waje ba wajen ganawa da Allah ba ne ko roƙonsa. Wa inna ma huwa mawtinu dhikrin lahu wa sana'un alayhi wa sana'in alayhi, wannan waje ne na ambatan Allah da yabo da kirari a gare shi. Misali kamar ka roƙa, an riga an baka, yanzu sai me? Sai yabo da godiya. Intaha mulakhasan, wannan magana ta tike ta Ibnu Taymiyya a taƙaice. Babul witri, babin da yake bayani akan wutri. Mun sha faɗa muna nanatawa, wutri shine duk wani adadin da ba zai rabu gida biyu daidai ba, shine wutri. Ya fara da ɗaya, uku, biyar, bakwai, tara, 11, daga nan har illa masha Allah, duk adadin da ba zai rabu biyu ba sunansa me? Wutri. Kishiyarsa shine shafa'i. Shafa'i duk adadin da zai rabu biyu daidai da daidai shine shafa'i. Shi wuturi shine abin da shi a karan kansa yana tsayuwa da kansa, yana cin gashin kansa. Shafa'i kuma duk abin da shi ba zai tsayu ba sai da waninsa, sai ka haɗa shi da waninsa, shine shafa'i. To bisa ga wannan lissafi idan mun fahimta, duk duniya kowa shafa'i ne, Allah shine wuturi, domin kowa baya iya tsayuwa da kansa sai ka haɗa shi da waninsa. Shi yasa manzo Allah ya ce inna Allaha witrun yuhibbul witra, Allah wuturi ne kuma yana son duk abu wuturi wuturi. Kuma Allah ya rantsa ya ce wal fajri wa layalin ashirin wash shaf'i wal watri. Ubangiji ya rantse da alfijir, ya rantse da kwanaki 10 farko na watan Zulhaji, sannan ya ce wa shaf'i, na rantse da duk abin da ke biyu biyu, wal witri kuma na rantse da abin da yake shi kadai, ma'ana shine zatinsa subhanahu wata'ala. Ina fata an gane. To da ka ibadoji ana so mutum ya dora su akan wannan salo na wuturi wuturi. Duk wani abu da za ka yi, in so samu ne wutar tashi mai da shi wuturi. An gane ko? Bisa ga ka'idar inna Allaha witrun yuhibbul witra, Allah wuturi ne yana son wuturi. In ba shari'a ce ta ce ka yi cikakke ba, to kai kuma ka mai da shi wuturi ba laifi. Yanzu za ku ga zikirarrukan bayan sallah wuturi wuturi ne, wuturi wuturi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana astaghfirullah, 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 nawa yake yi? Uku uku. Mece ce? Wuturi ce. Ko dai yayi wuturi na uku ko ya ɗai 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 ɗai. An gane ko? Allahumma anta salamu wa minka salamu tabarakta ya zal jalali wal ikram, ɗaya yake yi. Kaga nan ma wuturi ce. Subhanallahi walhamdulillahi 33 uku wuturi ne. To da haka bisa ga wannan ka'ida ba laifi ba ne duk wani abu da zaka yi na ibada yi wuturi, dogaro da wancan kai tawassuli da shi dan Allah ya biya maka bukatarka. Wasu sun ce daga nan aka samo ya latifu 129, shi ma wai wuturi ne ai. 129, taran ai ita ce wuturin ko? Ai tara ita ba ta rabuwa. In 100 za ta rabu, 20 za ta rabu, to taran da aka ɗora fa ba ta rabuwa. To da ka dai nan za a yi magana ne akan sallah ta wuturi, sallah ta wuturi ta nafila. Akwai sallah ta wuturi ta farilla, wace ce? Magriba. Magriba ita ce wuturin sallolin farilla. Wuturi kuma da ake da daddare ita ce wuturin nafilfili. An gane ko? Alhadisul hadi wal 20 ba'da al mi'a, hadisi na 121, an Abdullahi bin Umar, daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu ma, Allah ya kara musu yadda. Kala Abdullahi dan Umar ya ce sa'ala rajulun nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa huwa alal minbari, a lokacin annabi yana kan minbari. Yace ma tara fi salatil laili, me zaka gaya mana game da sallar dare? Me kake gani? Ma'ana me zaka gaya mana? Ba mu labari, ya ya kamata mu yi? An gane ko? Kala sai manzo Allah ya ce da shi masna masna, Sallar dare a yi ta biyu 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 biyu, duk raka'a biyu ai tahiya ai sallama, raka'a biyu ai tahiya ai sallama. Wannan shi yafi, wannan tsarin shi yafi. An gane ko? Sama da kayi hurhudu hurhudu ko kayi da yawa babu sallama sai a ƙarshe kai sallama. Bi ai sallama, bi ai sallama ya fi falala a sallar dare. Kamar yadda a wadda lafazin kuma wa salatun nahari arba'an arba'an, su kuma sallolin wuni na nafila an fi son ai huɗu sannan ai tahiya ai sallama. Ai huɗu ai tahiya ai sallama zai iya ɗaukar salo irin na azahar, biyu kai tahiya ba sallama sai ka tashi kayo biyu sai kai tahiya sai kai sallama, yayi arba'an. Zai iya ɗaukar ma'anar kayi su gaba ɗaya babu tahiya sai a ƙarshe da sallama. An gane ko? To manzo Allah ya ce wannan ita ce ka'ida a sallar dare, ita ya kamata ka kiyaye, raka biyu ai tahiya ai sallama, raka biyu ai tahiya ai sallama. Fa idza khashiya ahadukum as-subha, idan ɗayan ku yaji tsoron asuba za ta cin mai, yana biye sallama biye sallama din, salla wahidatan, to sai kuma yi ƙwaya ɗaya tak. Fa autarat lahu ma salla, ɗayan nan sai ta zame masa wuturin duk abin da ya sallata. To cewa ai sallah raka'a biyu ai sallama, ai sallah raka'a biyu ai sallama, wasu malamai da wannan suka dogara kan cewa sallar dare ba ta da ka'ida adadi. Kawai dai tsarin shine duk raka'a biyu ai tahiyya ai sallama, duk raka'a biyu ai tahiyya ai sallama, a ƙarshe kuma sai ai me? Sai ai ɗaya wuturi. An gane ko? Wannan shine fatawar mazhabin Imam Ahmad dan Hanbali, sallar dare ba ta da iyaka. Shi yasa wanda ya je aikin haji ko umra, musamman umra lokacin da ake sallolin dare, sallolin Ramadan, za ku ga su a Saudi Arabia suna yin sallah raka 20, saboda ka'idar salatul laili masna masana, sai dai duk raka'a biyu sai su tahiyya su sallama, duk raka'a biyu sai su tahiyya su sallama. An gane ko? Wa annahu kana yaqulu, kuma manzo Allah ya kasance yana cewa ij'alu akhira salatikum bil laili witra, ku sanya sallar ku ta ƙarshe a dare ta zama wuturi. So ake daga wuturin nan da za ka yi a sallar dare to ba wata sallah kuma an gama. In dai a dare ne da kayi wuturi to ka rufe ibadar sallah, sai dai kuma wata ibadar ba sallah ba. Kana da damar ka ci gaba da karatun Qur'ani, kana da damar ka ci gaba da tasbihi, kana da damar ka ci gaba da istighfari, kana da damar ka ci gaba da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma dai sallah in kai wuturi an gama. Ij'alu akhira salatikum bil laili witran, ku sanya sallar ku ta ƙarshe a dare ta zama wuturi. Da kun yi wuturi kar ku sake wata sallah a cikin dare. Kuma manzo Allah ya ce la witrani fi laila, ba a wuturi biyu a dare ɗaya. Akwai wanda yana tsoron ba zai tashi ƙarshen dare ba sai ya fara yin wuturin sa farkon dare, kuma daga baya sai ya tashi, to ba za ka sake wani wuturi ba. La witrani fi laila, ba a wuturi biyu a dare ɗaya. Akwai wanda suke cewa wai sai kai raka'a ɗaya, wai sai ta yi rubas ta zo ta cike waccan, wai sai kuma ka ɗora. Wannan wasa ne. Sallah ba ta rubas, ba mota ba ce ai. Kuma ita sallah da ka ce assalamu alaikum ai ka gama ta, sai kuma wata, amma waccan dai ta riga ta cika ta tafi. Fa'idojin da suke ƙarƙashin wannan hadisi. Na farko, yustadallu bihi ala anna salatal layli raka'atani raka'atani. Ana kafa hujja da wannan hadisi kan cewa sallar dare raka'a bibi bibi ake so a rinka yi, ana tahiya ana sallama, bila ziyadatin wala nuqsanin, ba ragi ba daɗi. Abu na biyu, annal witra yakuna akhira salatil layli liman wathiqa min nafsihi bil qiyam. Wutri shi ake so ya zama sallar ƙarshe a dare ga wanda ya gamsu da cewa zai iya tashin dare. Inna waqtal witri yantahi bi tulu'il fajr, kuma lokacin wutri yana karewa ne da alfijir ya keto, da alfijir ya keto to lokacin wutri ya kare. Abu na huɗu, al afdal anna al witra yakunu ba'da salati shaf'in. Ana so kafin kai wutri kai shafa'i, amma ba sharadi ba ne. Me yake nufi da shafa'i? Kai sallah mai raka'a biyu kan ka zo kai mai raka'a ɗaya. Ana son haka domin Allah yakan haɗa ko a magana biyun da ɗayan, sai da ya ce wa shaf'i sannan ya ce wal watr, da shafa'i da wuturi, da biyu da ɗaya. To da haka ana so in za ka yi wuturi da daddare kai sallah raka'a biyu sai kuma ka kawo mai raka'a ɗaya, ko kuma kai mai raka'a biyun sai kuma ka yo mai uku a haɗe gaba ɗaya, ko kai mai biyun sai kuma ka zo kai mai biyar a haɗe. Da mai biyar ɗin nan da mai bakwai da mai taran nan duk sunansu mai wuturi, amma kafin su yi raka'a biyu kai tahiya kai sallama. An fi son haka. Fataqdimu shaf'in qabla al-watri huwa sunna. Gabatar da sallah mai raka'a biyu kafin a zo ai mai raka'a da ba ta rabuwa, wannan shine abin da sunna ta koyar kuma ta fi karfafawa. Wal iktisaru fil witri ala raka'atin wahida lam yataqaddamha shafa'un ja'izun.
Amma kuma kai sallah mai raka'a ɗaya ƙwallin ƙwal wacce ba kai bi ba kafin ta, wannan ma ya halatta. Akwai mutumin da shi sallarsa ta wuturi raka'a ɗaya yake yi ƙwal, baya wani mai raka'a biyu sannan ya zo ya ɗaya, a ɗaya yake ƙwal, ba wai ma mai biyar ba, a'a, shi ɗaya ƙwal. Kun fahimci wannan? To wannan ma ba laifi ba ne. An samu da manya-manyan sahabbai sun yi sallar wuturi raka'a ɗaya ƙwal kuma suka sauka Qur'ani a ciki. Uthman dan Affan yayi, Umar Ibn al-Khattab yayi. Faqad jaa fi hadisi Abi Ayyuba marfu'an, domin ya zo a hadisin Abu Ayyuba al-Ansari marfu'an, kai tsaye daga Annabi. Manzo Allah ya ce huwa man sha'a autara bi wahida, wanda ya ga dama ya wuturi da raka'a ɗaya ma ba laifi. To amma shi Annabi bai taɓa yi ba. Nana Aisha ta ce manzo Allah wuturinsa bai taɓa zama raka'a ɗaya ba. Shi yakan yi raka'a uku ne, ko yayi biyar, ko yayi bakwai, ko yayi tara, amma bai taɓa yin wuturi da raka'a ɗaya ba. To amma ya ce in an yi ba laifi. Wa rawahu Abu Dawud wa Nasa'i wa sahahu Ibn Hibban wal Hakim wa sahha an jama'atin min as-sahaba, kuma ya tabbata daga sahabbai masu tarin yawa, annahum autaru bi wahida, sun yi wuturi raka'a ɗaya, min gairi taqdimi nafilin qablaha, ba tare da sun yi wata nafila kafin wannan raka'a ɗaya ba. Abu na biyar, ijabatu sa'ili ala mashhadin minan nasi li ta'mimil fa'idati. Ba laifi mutum ya yi maka tambaya a cikin mutane kuma ka ba da amsar a cikin mutane dan fa'idar ta game kowa da kowa. Abu na shida, istihbabul witri, ana son yin wuturi. Wa qad qila bi wujubihi, wasu malaman ma suna ganin wuturi wajibi ne, domin akwai hadisin da Annabi ya ce al witru haqqun, faman sha'a falyutir bi khamsin, faman sha'a falyutir bi salasin, faman sha'a falyutir bi wahida. Wuturi haƙƙi ne. To me kalmar haƙƙi? Sai wasu malamai suka ce wajibi ne, domin sau da dama Ƙur'ani in ya ce abu haƙƙi ne, malamai sukan fassara shi da wajibi. La junaha alaikum in tallaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna aw tufridu lahunna farida wa matti'uhunna 'ala al-musi qadruhu wa 'ala al-muqtiri qadruhu mata'an bil ma'ruf haqqan 'ala al-muslimin wa kana haqqan alaina nasrul mu'min wa kana haqqan alaina nunjil mu'minin. Da haka suka ce haqqan bi ma'ana wajiban. Warrajihu annahu laysa biwajib, amma zance mafi inganci wuturi ba wajibi ba ne ba, lakinnahu min afdalit tatawwu'at, sai dai yana daga cikin salloli ko ibadoji na tadawu'i masu falala mai tarin yawa, likasratin nusus fil amri bihi, saboda nassosi sun yawaita wajen umarni da ayi shi, wa fadlihi, da bayanin falalarsa, wa kaunin Nabi sallallahu alaihi wasallam lam yatrukuhu fi hadrin wala safar. Manzo Allah baya barin sallar wuturi ko a zaman gida ko a halin tafiya. An gane ko? To kaga wannan yake nuna sunna ce mai ƙarfi, sunna ce mai tarin falala da yawa ƙwarai da gaske. To tunda masu sanar da ni lokaci sun yi saɓani, bari mu ƙara hadisi ɗaya. Al hadisu thani wal 20 ba'da al mi'a, hadisi na 22 bayan 100, ma'ana na 122. Ana Aisha radiyallahu anha qalat, daga Nana Aisha uwar mu'mini Allah ya kara mata yadda ta ce, min kulli laili qad autara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a dukkan yankin dare Annabi ya taɓa wuturi a cikinsa. Wani lokaci manzo Allah yana idar da sallar isha sai ya tashi yayi wuturinsa. Shine zaka ga wasu suna yi, wani da an idar da sallah a masallaci yanzu zai tashi ya shafa'i da wuturinsa, shi ya gama. To wannan yayi sunna, kar ka ce dan me. Wani lokaci Annabi idan ya idar da sallar isha baya wuturinsa, sai ya shiga gidansa. Idan ya shiga gida, a al'adarsa yakan je ya zauna sai dukkan matansa su zo masa hira. Yakan zauna ne a ɗakin mai girki, to duk sauran sai su biyo shi hira nan. Idan aka zo aka yi hira aka gama, duk sai su ban kwana da shi, sai su koma ɗakunan su, shi kuma sai ya zaman sa a ɗakin mai girki. To wani lokaci kan ya kwanta bacci daga wannan hirar sai ya tashi ya alwala, sai ya wuturinsa, sai ya kwanta. Wani lokaci kuma in an yi hira an gama sai ya kwanciyarsa, ba zai kuma tashi wuturi ba sai can ƙarshen dare sai ya tashi ya wuturinsa. Kaga dukkan sashin dare Annabi ya yi wuturi a cikinsa, ko a farko ko a tsakiya ko a ƙarshe. To amma wanne ya fi? Wanne ya fi ƙarshen? Domin ƙarshen dare ya fi farkon dare, ya fi tsakiyar dare falala. An gane ko? Nana Aisha ta ce min awwalil laili, wani lokaci ya wuturi daga farkon dare, wa awsatihi, ko tsakiyarsa, wa akhirihi, ko a ƙarshen sa. Fantaha witruhu ila sahari, ƙarshe ya tarkace wuturinsa ya mai da shi ƙarshen dare, shine lokacin sahur, gab da hudowa alfijir. Domin Allah ya nuna falalar wannan lokaci, musamman da yin ibada ta istighfari a cikinsa. Wal mustaghfirina bil ashari, Kanu qalilan min al-layli ma yahja'una wa bil ashari hum yastaghfirun. Daka hatta annabawa idan suna da wata buƙata ta musamman, to wannan ƙarshen daren suke dako. Annabi Yaqub, lokacin da 'ya'yansa suka yi masa laifin da suka yi masa, wanda kuka da takaici na abin da suka yi masa yasa har sai da ya makance ya daina gani. Amma daga ƙarshe da suka zo suka ce, "Ya abana astaghfir lana dhunubana inna kunna khati'in." Ya babanmu, ka roƙa mana gafara Allah, mun yadda mun yi ba daidai ba. Qala sawfa astaghfiru lakum rabbi, sai ce to ku jira, da sannu zan roƙa muku gafara Allah, akwai wani lokaci na musamman da muke ganawa, shine ƙarshen dare. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarshe duk sai ya mai da wuturinsa da dukkan sauran ibadojinsa suka koma ƙarshen dare. Da haka a cikin wannan hadisi akwai jawazu salatul witri fi awwalil layli, ya halatta ay sallar wutri a farkon dare, wa awsadihi ko tsakiyarsa, wa akhirihi ko ƙarshen sa, li'anna al jami'a waqtuha, domin dukkanin sassan dare lokaci ne na wutri a iya yi a ciki, sai dai wanda ya fi shine ƙarshe. Abu na biyu, annal afdala ay yakuna witrahu fi akhiril layli, witruhu fi akhiril layli, abin da yafi falala shine wuturin mutum ya zama a ƙarshen dare. Liman wasiqa min nafsihi bil qiyami, ga wanda yake da garantin zai iya farkawa, amma wanda yake da shakka to kowa ya jinkiri ya je iqama, wanda kai wuturinka a farkon dare, in dai ka san tashin ƙarshen daren ya maka wahala. Kuma mun sha faɗa muna nanatawa, tashin ƙarshen dare wata baiwa ce da Allah yake iya bawa, in dai ya zama tashin dan ai aikin alheri ne. Domin akwai wanda baiwarsa ta tashin dare ce amma ne ya shari dawo fataken dare ne da rana suke bacci. Bal makarul laili wan nahari ne iz ta'muruna na an nakfura billahi wa naj'ala lahu andada. Ba kowa ne kaga ya hana idan sa bacci zai shuka alheri ba, wani da ya hana idan sa baccin sharri zai shuka, dama baccin sa yayi. To amma idan Allah ya maka baiwar tashi da daddare, kuma wannan baya nuna kafi kowa, wani zai kwana yana baccin amma duk abin da kai a daren ya sha gabanka, ya sha gabanka. Ina fata an gane. To amma dai lallai dare lokaci ne mai kima mai daraja. Ubangiji subhanahu wata'ala yana son a mai da hankali a wannan lokaci don ganawa da shi da neman biyan buƙata da neman dukkanin wani abu na alkhairi na duniya da kuma na lahira. Allah ka ba mu dacewa. To saboda lokaci ya ja sai mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muke kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.